الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Talata 27 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2021, wanda ya daidai da shekarar musulunci yau Ramadan a 15 kenan ko? Na 15 a shekara ta 1442 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kuka sani cewa a jiya mun ƙarasa da ikon Allah tafsirin suratu Taha, inda muka ji ƙisoshi daban-daban tun a farko muka ji ƙisoshi daban-daban, musamman ƙissar Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun tare da a saƙo da Allah ya ba su zuwa ga Fir'auna. Mun ji yadda Allah ya halaka Fir'auna bayan wannan annabawan masu girma sun ƙaddamar da da'awa zuwa gare shi. Mun ji kuma butulci da wannan ƙabila ta Banu Isra'il, Yahudawa, suka fanɗare ma Allah, suka wa Allah godiyan maye bayan ya tsiratar da su, suka zo suka fanɗare. Mun dai ji da ayoyi yadda surar ta cikata tare da koma ma Allah da abubuwan da za su faru a gobe kiyama. Yau za mu fara suratul Anbiya. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya fara da wannan sura wadda aka kira Suratul Anbiya. A ce wannan sura an kira ta da Suratul Anbiya saboda ƙisoshi daban-daban na annabawa daban-daban sun zo a cikin wannan sura mai girma. Lalle ba ita bace kawai wadda aka kawo ƙisoshi na anbiya, amma daga wannan annabi sai wannan, daga wannan sai wannan. Wannan sura tana da nata salo na kawo ƙisoshi daban-daban na annabawa, don shi ne aka kira ta da Suratu Al'anbiya. Wannan sura mai girma tana ɗaya daga cikin ɗuwalu suwar, surori waɗanda suke da tsawo, sannan kuma tana karantar da tauhidi da tasliya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na lallashin shi ya ji abubuwan da suka faru ga annabawan da suka gabace shi. Don haka ba shi ne farau ba yadda suka yi haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Haka Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri ka nace da da'awa kamar da ulul azmi minar rusul, mafi girma daga cikin manzanni, suka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, kana cikin ulul azmi minar rusul. To don haka wannan sura tana ɗaya daga cikin surori da aka yi tasliya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. A iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabin mutane yayi kusa.
Alƙiyama ta yi kusan tashi, wahum fi gaflatin, alhali kash suna cikin gafala, suna cikin rafkana, kamar ba su san cewa alƙiyama ta yi kusa ba. Mu'riduna, suna masu kau da ido, suna masu kau da kansu daga ayoyin Allah, suna masu kau da kansu da kiran da ake musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da ya zo da shi da tashi alƙiyama kamar haka, waton saura tsirit kaɗan. To yanzu ka duba, saura kaɗan ha duniya ta tashi, aka aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aiko manzo sallallahu alaihi wasallam ma shi alama ce ta tashin alƙiyama. Zuwan shi alama ce ta cewa duniya ta ƙare. To yau Annabi sallallahu alaihi wasallam hijirar shi kawai yau shekara 1442, kuma ya ce ko da ya zo ana wasa'a hatain, kamar haka suke da tashin alƙiyama. Allah ya ce to alƙiyama, tashin alƙiyama ya yi kusa, amma mutane sun rafkana. Kai da gani yadda mutane ake ƙoƙari competition wajen tara abubuwa na duniya, ƙawace-ƙawace na duniya, da tara motoci, da zinatul hayatid duniya, kai ka san mutane sun kau da kai da cewa wannan alƙiyama za ta tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisu Jibril, lokacin da Jibril ya zo mashi yana tambayar shi mani sa'a, shin yoshi alƙiyama za ta tashi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal mas'ulu anha bi a'lam man sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya fi yayi tambaya sani ba. Ma'ana da ni da kai duka ba mu sani ba. To sai ya ce mai fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari daga alamomin tashin alkiyama. Sai na Annabi ya fara faɗin wasu daga cikin alamomin tashin alkiyama. An talida al'amatu rabbataha wa an tara al'urata al-hufata ru'a sha'i yatatawaluna fil bunyan. Kun gani? To don haka ya gaya mashi alamomin tashi alkiyama shine uwa ta haifi uwar gijiyarta. Kaga mutanen da can da ba kowa ba yanzu su ne manya, wayanda da ba a san su ba ma da wata dukiya sai ƙananan dukiya, irin awaki kawai suke da abin nan, ko shanu ba su iya abin nan, ba su iya kiwo, sai ga su yanzu su ne ke competition wajen manya-manyan abin nan gine-gine. To don haka alkiyama ta yi kusa, kamar da Allah ya gaya mana cewa can a cikin wata sura, ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Al'amarin Allah ya riga ya zo fa, alƙiyamin nan fa ta yi kusa. Don haka al'amarin Allah ya riga ya zo, fala tasta'jiluhu, kada ku yi gaugawa shi. Da magana Allah ya tarbati sa'atu wan shaqqal qamar, alƙiyama ta yi kusa sannan wata ya tsage. Wa in yarau ayatan yu'ridu, idan duk wata aya da suka gani, duk da cewa sun nemi wata ya sauko ya tsage, Allah ya yi musu haka, amma duk da haka sun kauda kansu. Don haka kai kan alamomi na tashi alkiyama duka an ce alamomin tashi alkiyama ƙanana duka sun bayyana. Waɗanda ɗaya ake jira alamatu sa'atul kubra, alamomin tashin alkiyama manya, su ne dabbar da za ta zo wadda za ta riƙa rubuta ma mutane, duk wanda ke kafiri ta rubuta mai kafir, da irin a fitar saukar Annabi Isa, da abin nan na Dajjal. Kun gani bayyanar Dajjal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun farkon duniya har tashin duniya babu wata musiba, babu wani bala'i da ya kai bayyanar Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari, Allah ya tsare shi daga fitinar Dajjal. Dan duk wani abun da ka sani zai ce za a zo ana cikin fari ya ce ruwa ya sauko, Allah ya bashi abin nan, ruwa ya sauko. Ana cikin tsananin yunwa ya ce abinci ya sauko, ya ba da abinci. Allah ya musu istidraji domin halakar da waɗanda dama ba su bauta ma Allah bisa ga yadda ya dace. To don haka bayan wannan Su Ya'juj wa Ma'juj, wa hum min kulli hadabin yansilun. Duka yana cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. To waɗannan alamomin su ne ake jira, amma duk ƙananan alamomin tashin alkiyama dukansu sun bayyana. To Allah maɗaukakin sarki ya ce ma ya'tihim min zikirin.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ma ya'tihim min zikirin, ba wani zikiri wanda zai zo musu su mutanen nan da suka rafkana, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wannan duk ayoyi da suke sauka da Allah maɗaukakin sarki yake jawo hankalin jama'a, sawan ayoyi wanda ke nuna ƙissoshi da Allah yadda Allah ya halaka al'ummomin da suka gabata, sawa'an ayoyi na faɗakarwa da lurasuwa ga jama'a. Ma ya'tihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, face sun saurari wannan abin alhali a suna masu wasa. Duk wani abu muhdas da ya zo musu sabo, ayoyi ne Allah ya sabunta musu, ya zo musu da abin nan, ma nansakh min ayatin, Allah ya ce ba mu goge wata aya mu zo da wata, aw nunsiha, ko mu mantar da ita, sai mun zo da makamaciyarta. To duk wani abu da ya zo musu na ambato na Ubangiji, ayoyi suka sauka, shine muhdasin, sabon al'amari, illa stama'uhu, face sun ji shi suna ji, sai dai ji wanda baya amfani, wahum yal'abuna, suna wasa. Ko kusa busu abin nan ba, suna wasa da ayoyin Allah, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne, mai sihiri ne, maƙaryaci ne, wal iyazu billah. Duk wani zikiri da ya zo musu sai sun zo sun kama wasa da shi. Na'am.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Masha Allah, kun gani wanda Allah ya ɓatar ko? Allah ya ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna cikin wargi, suna cikin wasa, shagaltattu ne, ba su ko kusa su ɗauki ayoyin Ubangiji. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu masu wasa ne. Wa asarun najwa, sai su kama sirrantawa da junansu, suna magana suna ganawa da junansu a asirce. Su ne suwaye ke ganawa da junansu a asirce? Allazina zalamu, wa'annan da suka zalunci kansu. Sai hal hadha illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku fa. Baba ne Abdullahi, mahaifiyar shi Amina, da 'ya'yan shi kowa ya san su, ba wani mala'ika ba ne. Wa annabi suka ce haka? Yes, annabi, kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Lalle annabi mutum ne, amma bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane shine yuha ilayya, ana mimin wahayi, ina da daraja maɗaukakiya wadda ta wuce darajar ku, saboda wahayin Ubangiji ba ƙaramin abu ba ne. Shine Allah ya ce, sai su ce illa bashar mislukum, mutum ne kamar ku. Don haka a can a wata aya wai suke cewa mali hadha rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ah, wai ya ce manzo ne, amma yana cin abinci, sannan kuma yana zuwa kasuwa. Kai kam ordinary mutum ne kamar da kuka san kowa. Su suna son Allah ya aiko mala'ika. Allah ya gaya muna in Allah ya aiko mala'ika, wallahi ba su iya karɓar wannan hukuncin da gare shi. Yanzu cikin hikimar da Allah ya sa ya aiko mutum kamar irinmu, da an aiko wani jinsi daga cikin mutane, daga cikin halittun Allah, ko mala'ika ko aljani, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, wani lokaci yana sallah gaba ɗaya duk dare sai kaɗan. Wata rana ana kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aza abinci a gidan shi ba.
Annabi ana yi mashi abubuwa baya fushi. Sai ce ai ba mamaki, ai dama ba mutum ba ne. Kun gane? To amma sai Allah ya aiko mutum irin mu, bambanci kawai in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babu ƙarya a ciki. Amma lalle mutum ne. Qul inna ma ana basharun mislukum. Amma wanda Allah ya tsare da tsari na annabta, wanda Allah ya tsare shi duk da wani aiki na jahiliya, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To don haka sai su ce wai mutum ne mislukum, kamar ku. Afata atuna sihira, shin za ku zo ma sihiri? Shi ai masihirci ne, masihirci ne, sihiri yake yi. Kuna ɗaukar sihiri kuna gani, in sihiri kuka so ai akwai wanda suka fi shi sihiri, sai ku zo ku yi sihiri. Afata atuna sihira, za ku zo ma sihiri, wa antum tubsiruna, alhali kuna gani, kuna da hankalinku da wayonku, yana sihirce ku, yana kawo muku wasu ayoyi. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ce ma abin nan mai sihiri. Allah ya gaya mana cewa wannan Alƙur'ani ba ƙaulin sha'ir ne ba, la bi ƙaulin sha'ir, ba magana ce ta mawaƙi ba ko mai sihiri, magana ce ta Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka kun ji abin da suke ce ma Annabi, don haka sihiri ne kuma mutum ne kamar kowa. Qala rabbi ya'lamul qawla.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Qala, sai Annabi ya ce musu, rabbi, ya Ubangiji, shi ya alamul qawla, shi ya san zance, fi sama'i, duk zancen da yake faruwa a sama, wal ardi, da zantuttukan mutane duk da suke faruwa a ƙasa. Wa huwa, shi Allah, as-sami'ul alim, mai ji ne, ji wanda ba irin na mutane ba, ba irin na sauran halittu ba. Al-alimu, ilimin Allah ba irin iliminmu ne ba, kukuntaccen ilimi. Don haka duk abubuwan da kuke so, shi dai Allah shi ya aiko ni, shi ya san gaskiya ne kuke faɗa ko ƙarya. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana shi ya aiko manzon shi, in huwa illa wahayin yuha, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga gare shi. Na'am.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Allah ya san abin da suke faɗa, sai Allah ce bal, a'afa, yadda al'amari yake, wai ƙalu, su wannan mushrikan Makka suka ce adghasu ahlamin, yaye yaye ne, yaye yayen mafarki. Kun san mafarki, mutum iya kwanta sai ya yi mafarki ya kai 10 kafin ya tashi. A yayo nan daga nan ana Abuja, sai ya koma buga ka, a je America, daga America a dawo abin nan, a dawo wata state, haka dai. Shine adghasu ahlami, yaye yayen mafarkai. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa wannan. Kai baliftarahu, kai shi ma ya kirkira wannan, ba wani wanda ya mashi wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri Alqur'ani daga wajen shi. Mun san ko sun abin nan sun ce baliftarahu, shi ya riƙe shi. To Allah ya ce in dai Annabi ya kirkire shi, to ku haɗa kanku gaba ɗai, ba kuna ganin kuna da fasaha ba, kuna da ilimi, ku haɗa kanku ku zo bi misli hadal Qur'an, ku zo da Alqur'ani. Shi yanzu Annabi shi kaɗai yake zo da wannan Alqur'ani, to ku haɗa kanku gaba ɗai ku zo da shi. Da suka kasa, Allah ya ce su zo bi ashar suwarin mislihi, ko da da sura 10 ƙanana ƙanana irin su qul huwallahu, tabbata da abi lahab, inna a'tayna kal kautsar, wal asri, su zo da su ire-iren su guda 10, suka kasa. Kai aka ce ko da da aya ɗaya ne su zo. Shine Allah ya ce wa illan taf'alu falan taf'alu, wallahi in kun kasa ba ku iya yin wannan. In har yanzu da ake da larabci gangariya bai gurɓata ba, da ake da larabawan ƙauye da masu fasaha sun kasa su zo da ko da aya guda ta Alƙur'ani, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. Don haka fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Don haka wannan Alƙur'ani kaga dai sun ce yayayen mafarki ne, suka ce kai dai ma abin nan ƙirƙira shi yayi, bal huwa sha'ir, sai suka ce kai mawaƙi ne kuma, wai annabi mawaƙi ne. Falyatina bi ayatin kama usilal awwalun. Don haka ya zo muna da ayoyi in har da gaske yake shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo muna da mu'ujizoji irin waɗanda aka zo ma annabawan da suka gabata, irin Annabi Musa aka bashi sanda, irin Annabi Isa aka bashi ta da abin nan matattu, da warkar da makafi, da warkar da kutare. Su zo da ya zo da mu'ujiza irin ta Annabi Salihu da aka bashi taguwa. Duka irin waɗannan mu'ujizoji da anka ba annabawa irin su muke so, ba wani zai ce mana Alƙur'ani ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasa tsaye da matsayi guda a kan shi. Shine can Allah madauki sarki ke cewa unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Ka duba irin yadda suka ba da misalai, yau su ce ma mawaki, gobe su ce ma mai sihiri, gobe su ce ma makareci, gobe su ce yayi yayin mafarki ne kawai ka kwanta haka yi sai ka zo ka faɗa musu. To don haka suka ce to annabi ya zo musu da ayoyi mu'ujizoji kamar da aka ba wa ‘yancan annabawa mu'ujizoji. Ba su san mu'ujiza Alƙur'ani ba ita ce mu'ujiza khalida da wamamma wadda har abada har duniya ta tashi wannan mu'ujiza tana nan. Amma duk mu'ujizojin sauran annabawa ta riga ta wuce kuma babu ta kuma. Yanzu tun daga Annabi Nuhu, mu'ujizar da aka bashi ta wannan jirgi, jirgin Annabi Nuhu, duk wanda ya shiga ya tsira, ya kama yawo. Idza stawaitu alayhi faqulu subhanallazi bismillahi majriha wa mursaha. Duk wanda ya tsira, faqalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. To wannan jirgin da anka bashi duk wanda ya shiga ya tsira, jirgin Annabi Nuhu. Mu'jizar ta ƙare, babu wani jirgi yanzu. Annabi Musa babu wata sanda, Annabi Salih babu wata taguwa, kai duk annabawa da ka sani, duk annabawa da ka sani mu'ujizar su an yi ta a wannan lokaci da buƙata kuma ta ƙare. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi mu'ujiza, babban mu'ujiza ita ce Alƙur'ani, babu kamar ta. Ita kuma ba ta ƙarewa har ila yawmil qiyamati. Alƙur'ani ya ƙunshi duk littattafan da aka ba annabawan da suka gabata, ya fi su faɗaɗawa, ya fi su hikima, ya fi su komi. Wannan Alƙur'ani ita ce aya Allah, mu'jiza Allah da ba ta tsufa. Sannan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi kwatankacin ire-iren mu'jizojin su. Idan muka koma za mu ga Annabi Musa ba an ba shi mu'jiza ta sanda ba, da magana da abin nan da Ubangiji. To shi Annabi Musa a ƙasa wajen Ɗuri sai na yi magana da Ubangiji, ko ba haka ba? To shi annabi da Allah ya darajanta shi, Isra'i da Mi'raji aka yi, ya kasance ƙabu ƙausai ne au adina, ya yi magana da Allah. Fa auha abdihi ma auha ma zagal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih kubra afara'aytum lata wal Uzza. Kun gani maganar taguwa wadda take zuwa tana ba su abinci, nono, ana tatsin nonon ta da mita Annabi Salih. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata tafiya da suka yi, suka haɗu da wata mata Ummu Ma'bad, awakinta duk sun kurmushe sun lalace saboda yunwa. Sahabbai suna jin yunwa da suka zo suna neman abinci babu. Annabi ya ce kawo akuyat. Annabi ya shafi nonon wannan akuya sai gashi ya bubbugo. Duk sahabban da suke nan sai da suka sha suka koshi. There and then Annabi Musa sanda ce yake jefawa ta zama ciji. Annabi sallallahu alaihi wasallam kututturen icce da ya kasance da yana hawa ya huɗuba, da annabi ya canza aka yi mai mimbari irin wannan, sai ga kututture yana kuka saboda rashin samun wannan alhormar yanzu ta wuce shi. Da annabi yana hawan shi ya huɗuba, yanzu an canza da shi.
In haske suke magana, Annabi Musa idan ya sa hannun shi a hamutta haske na fitowa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam neman yayi Allah a saukar da wata gaba ɗai kuma ya tsage, ya sauka kowa na gani. Iktarbatu sa'atu wan shaqqal qamar. Ba iyaka kenan ba. Annabi Suleiman da iska ke ɗaukar shi abin nan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mi'raji aka yi da shi fa. Annabi Suleiman tafiya ne yake a cikin duniya, amma shi buraka aka ɗauko aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Suleiman zama ne yake akan kujera ta je yawo da shi duk inda yake so. To Annabi buraka tun daga Baitul Haram, wa allazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Buraka aka aiko ta ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To don haka duk wata mu'ujiza da kake gani wani annabi na da impliedly a kaikaice ko inda direct Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi irin ta, ya kama da irin ta. To don haka wannan aya da suke abin nan suke magana, matsala ita mu'ujiza in aka kawo maka ita baka yadda da ita ba halaka kake. Kun gani? To don haka sun ce su irin waccan mu'ujizar da ta ban mamaki ko mu sani ba, a kowane annabi ana ba shi mu'ujiza ta abin da mutane suka kware a wannan lokaci. Lokacin Annabi Musa sun kware a kan siddabaru da sihiri, sai Allah ya kawo musu mu'ujiza wadda ta wuce sihirinsu. Lokacin Annabi a Suleiman mulki ake ƙaba da shi da izza da gine-gine, sai Allah ya ba Annabi Suleiman har ya roƙi shi kuma Annabi Suleiman da ji daɗin mulki sai ya ce ya Allah ka bani mulki layan bagi la ahadin min ba'di, ko ka bani mulkin da babu wanda zai samu irin mulki na. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana shedan ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habban shi, wallahi ba don kada in shiga cikin addu'a Annabi Suleiman dan ya roƙi Allah ya ce ya Allah ka bani mulki wanda ba wanda zai same shi bayana, shine control ɗin aljannu. Ya ce wallahi da na ɗaure shaiɗan da safe kowa ya gan shi. Amma in annabi ya yi haka, kun ga ya shiga irin mulkin Annabi Suleiman, don shi Annabi Suleiman shi yake da wannan daraja. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam don shi bar wannan daraja ga Annabi Suleiman sai bai ɗaure shi ba, ba don bai iya ba. Kun gani? To don haka magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai falyatina bi ayatin kama usilal awwalun, Annabi already ya zo da ayoyi, mu'ujiza kai kan gata nan kala kala, da ƙara da dabbobi ke kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam na mai gidansu ya cuce su. To wace irin aya suke nema in ba fanɗara ba? Ma amanar qablahum min qaryatin.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Tafaddal istami'u.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce ma amanar qablahum min qaryatin, ai ko wa'ancan waɗanda aka ba irin wannan mu'ujizojin ko su babu wata alƙarya da ta yi imani. Ayoyin da mu'ujizojin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam imani? Ba su yi imani ba. Mutanen Annabi Musa duk wannan tisa ayatin da aka aika ma Fir'auna sun gani fa, kai kare da ƙarau Allah ya halaka Fir'auna tare da su, amma suna fitowa ba mi suka ce, ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ka ji fandara ta mutane, shine Allah ce ai ko ayoyin wa'ancan da suka wuce ma ba su yi musu amfani ba. Kuma rahama ce gare ku ka a kawo muku waccan mu'ujiza ta ƙurewa, dan ana kawo muku ba ku yarda da ita ba, za ta zama sanadiyar halaka ku. Allah ce ma amanar qablahum min qaryatin, ba wata alƙarya da ta yi imani sai ɗan ɗaiɗaiku ɗan tsiraru. Allah ce a halakanaha, sai muka halaka ta.
Afahum yu'minun? Shi ce suke kira ma kansu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai rahama ga mutane, ga talikai gaba ɗaya, da tsuntsaye da dabbobi da mutane da aljannu har ma mala'iku, duk wata halitta Allah aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rahama ce gare su. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa cewa ya Allah, kada ka halaka al'umma ta gaba ɗaya kamar da ake halaka al'ummu. Don haka duk wani bala'i da ka sani an halaka wata al'umma, wannan al'umma ta yi shi tamu. Amma saboda addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba halaka su ba. Yanzu mutanen Annabi Lutu saboda alfasha, ya tuna zukurana, suna zo maza na zo ma maza, mata na zo ma mata, suna zakke yin mata, saboda haka Allah halaka su. Ana yin su a wannan al'umma ko ba a yi? Mutanen Annabi Shu'aib saboda suna tauye ma'auni aka halaka su. Wannan al'umma suna tauye ma'auni ko ba su tauye ma'auni? Kun gani? Fir'auna ɗagawa ya yi, yana kashe mutane, yana kashe wanda ya so, ya bar wanda ya so. Wannan al'umma ana kashe-kashe ko ba a yi? Ana yi. Babu wani saɓo da zunubi wanda al'ummomin da aka halaka a wancan lokaci, irin mutanen Annabi Nuhu gumaka suka bauta ma, da mutanen Annabi Ibrahim gumaka suka bauta ma, duk wannan al'umma ba a yi? Duka ana yi. Ka gani? To don haka, amma saboda dalili da daraja ta addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya roƙi cewa Allah kada ka halaka al'umma ta gaba ɗayanta da wani zunubi, sai dai a yi abin nan, wata ku fitinatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Sai a jarabci mutane, a yi musu jaraba, wasu su mutu, wasu su yi shahada, wasu abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Amma dai a halaka gaba ɗaya a shahi ta kamar da aka shahi mutane, wannan Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbaci wannan al'umma ba a halaka ta haka ne. To don haka nan shi ne Allah ke cewa nan ko ayat ta zo ba ta abin, don haka kwamma ma a ƙyale su saboda darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai su kada a halaka su. Shine Allah ya ci gaba da cewa can da suka ce wai can wai in a abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wai a mutum ne kamar mu, na cewa lahiyatan qulubuhum wa asarun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afata'tuna sihra wa antum tubsirun. Ai mutum ne kamar kowa. Shine Allah ya ce ah wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Ai ko a can da tun farko ba a taba aiko wani wanda ba mutum ba, duk annabin da aka aiko mutum ne. Su da ke cewa aiko wani mala'ika ko wani aljani, to ai wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taɓa aiko wani manzo ba face mazaje. Wannan dashi ne malamai suka ce ba a taɓa aiko a annabi mace ba. Sai datina Maryam alaihi salam ba annabi bace, ba annabiya ce ba, ba manzo bace. Mita ce wa ummuhu siddiqa. Ita dai tana da daraja wadda ta kai darajar siddiqa, irin su sayyidatina Aisha, irin su sayyidatina Khadija, irin su sayyidatina Asiya, amma babu annabi mace. Nuhi ilaihim muke musu wahayi. Kun gani misdaƙan da waccan aya ta Suratul Kahfi, qul innama ana basharun mithlukum, mutun nike kamar ku, amma bambanci na da ku yuha ilayya, shine nuhi ilaihim wanda muke musu wahayi. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku je ku tambayi masu ilimi in ba ku sani ba. Wannan isa duk abin da baka sani ba, ka je mai wannan ilimin na wannan ɓangaren ka je ka tambaye shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. An ce wani ya zo wajen Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma faratna fil kitabi min shay, ba wani abu face an faɗe shi a cikin littafi, an faɗe shi cikin Alƙur'ani. Shi wai yana son ya ƙwarar da Sayyidina Ali, sai ya ce to yanzu ka gaya mana yadda ake yin masa waina. Sai Sayyidina Ali ya ce zo mu tafi.
Ya kai shi wajen mai masa, ya ce wance gaya muna da ya ake yin masa da yaya da abin nan. Ta ce in za ka yi masa ka samu kaza, ka samu kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya ce ka jiya? Ya ce to Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ma'abuta ilimin wannan abin in ba ku sani ba. Don haka shine Allah ya ce in baka sani ba ka je ka abin nan, shine abin da an ka ambata a cikin Alƙur'ani. Don haka yin masa baka sani ba je ka samu wanda abin nan. Kanikanci ne baka sani ka je ka tambayi wanda ya sani. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Don haka tana ake cewa duk abin da baka sani ba kada ka yi girman kai. Kowa da irin ilimin da Allah ya bashi. Kai Allah ya zamanar da kai ilimin hadisi, kai ilimin fiqihu, wancan ilimin tafsiri, wancan ilimin arabiya. To kowa ya bar man wani ilimin shi, kada shi jayayya da shi. Kowa da kyautar da Allah ya mashi. Wannan bakanike ne, wannan injiniya ne, wannan a likita ne. Kowa fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Kamar da kasan baka zuwa wajen mechanic ka tambaye shi ka ce wallahi baka da lafiya, kana jin cikin kai na ciwo kwana 3. A tunda dai ba mota kake ba ai ko ba haka ba. To don haka kowa da ilimin da Allah ya bashi. In baka san abu ba ka je ka samu ma'abuta wannan ilimin ka tambaye su in kai baka sani ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na'am. Wa ma ja'alnahum.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, su wannan manzannin da muka aiko ba mu sanya su jiki ba, wai kawai ga su object la ya'kuluna ta'ama, ba su cin abinci kamar da ku kuke son, kamar da mala'iku suke. Shine can suke cewa wai ma la hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai wannan wani irin manzo ne, ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakunu ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Wai wani irin manzo ne, sun ya ce wai annabi ne, amma gashi yana cin abinci fa, yana tafiya yana cin kasuwa, ya je ya kasuwa ya siyo wani abu ya ci kasuwa. Ai in ma ba aiko shi manzo ba, ba a aiko shi mala'ika ba, ai da an haɗa shi da taimakon wani mala'ika wanda zai taimaka mashi, ko kuma a bashi aw yulqa ilaihi kanzun, ko a bashi wani dukiya, aw takun lahu jannatun ya'kulu minha, ko a'a ya zama ana saukar da abinci gare shi lokaci bayan lokaci, kamar da an kawo mutanen Annabi Musa an ka saukar musu almanu wassalwa, shi ma inda ayi mashi haka. Kun ji wai dalilai kai kan kamar da suka ce waccan mu'jiza ta annaba ita ma exactly a saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waccan mu'jiza. Ai kowane annabi da irin mu'jizar da aka aiko mashi daidai buƙata. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a mutum ne mai cin abinci, mai shan abin sha, mai kasuwanci, duka yana yi. Wanda Allah aiko, kamar da Allah ambata a cikin wata aya, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Da kuma Allah yake cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, can cikin suratul Ahqaf. Ai ba ni ne farau ba, ba ni ne na farko ba a cikin manzanni. Annabawa duka sun zo tun daga Annabi Adam har Annabi Nuhu, Annabi Idris, Annabi Salih, Annabi Ilyas, Annabi Zakariya, Annabi Harun, Annabi Shu'aib, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Yahya, Annabi Zakariya, Annabi Ilyas, Annabi Lut. Duk waɗannan annabawan gaba ɗansu mutane ne, suna aure, suna cin abinci, mun gani, suna rashin lafiya. Kamar da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin zazzaɓi, sai wani sahabi ya zo ya ganshe, ya ce ya Rasulullah, kana zazzaɓi haka? Ya ce ai, Annabi ya ce ai ni double aka yi min.
In zazzaɓi ne ninka mi ake fiye da ku. Don haka in imanin ka yana da ƙarfi, Allah zai jarabce ka jarabta mai ƙarfi, mai nauyi. In imanin ka sako-sako ne, sai Allah ya jarabce ka gwargwadon imanin ka in yana son ka. Don an kai ma wata jaraba za ka kafirta. Kai wani in ba a bashi kuɗi ba, da yanzu ka same shi, da yanzu na cikin kidnappers. Dan shi bauta mu kuɗi, amma cikin rahama Allah sai Allah ya yi shi mai kuɗi. Da yanzu ya zama babban kidnapper ko babban matsafi, kun gani, ko babban kafiri. Sai Allah ya bashi kuɗin da shine mabulaga ilimi. Wani kuma wallahi da Allah ya bashi kuɗi da ayin fanɗara, amma saboda Allah na so sai ya hana mishi kuɗi, ya bashi talaka, ya murƙushe shi nan. Da ƙyar yake samun abinci ya kai. Bai ma samu lokacin sakarci da iskanci ba. Kullun in ya fita sai abin nan. Da an bashi kuɗi, wallahi da ka tintirin abin nan. Amma saboda rahama Allah sai Allah ya bashi haka nan. Kowa Allah na bashi daidai buƙata ta. Don haka Allah ya sanya su ya akuluna ta'ama, suna cin abinci, wa ma kanu khalidin, kuma ba su dawwama. Ina annabi Adam baya nan, ya ƙaura. Ina annabi Nuhu ya ƙaura. Ina duk annabawan nan duk sun ƙaura. Don haka ko su innaka mayitun wa innahum mayitun. Za ka mutu, su ma za su mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Don haka kai ka kusa annabi mutum ne, zai mutu, yana rashin lafiya, yana aure, yana cin abinci, duk abubuwan da ake aspect of life, social life, duka annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Amma darajar shi ta wuce darajar mu saboda zaɓaɓɓe ne min indillah. Huwal mukhtarul Mustafa mujtaba. Shine bambanci. Summa sadaqnakum al'ada.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa sadaqnakumul wa'ada, sannan muka gazgata muku alƙawali wanda mun kai muku. Wani irin alƙawali ne wanda Allah ya ce zai halaka mujrimai. Duka mujrimai da suka saba ma Ubangiji, duk lokacin annabawa, lokacin annabi Nuhu Allah ya halaka mutanen shi. Annabi Nuhu ya yi addu'a ya ce, qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Annabi Lutu an zo an halaka mutane ne, har ma yana gaugawa, mala'iku Allah ya ce mashi alaysa subhu bi qarib. Mutanen annabi Shu'aib duka. To don haka mutanen ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun kai fito na fito da annabi sallallahu alaihi wasallam an halaka su. Ina su Abu Jahal, ina su Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Duka Allah ya halaka su. Allah madaukakin sarki ya ce mun gazgata muku alƙawari ku ne fa anjaynahum, muka tsirar da su, wa man nasha, da wanda muka so, wa ahlakana almusrifin, waɗanda suka faifaye Allah madaukakin sarki ya ce sai muka halaka su. Zaka samu cewa ko a cikin kafiran wanda bai faifaye ba, idan Allah ya nufe shi da me, da rahama, sai ya samu musulunta. Amma ku duba lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Lahab da Abu Jahal, wanda su saboda wuce gona da irin su annabi sallallahu alaihi wasallam fa suke aza kaya wurin da yake bi da shi da matar shi. Wa mar'atu hammalatal hatab. Sun wuce gona da iri, abin nasu ya zama ma kiyayya, ba gaskiya suke nema ba. Amma waɗanda suke neman gaskiya Allah ya shiryar da su. Mun gani? To don haka Allah ya ce mun gazgata muku alƙawari na cewa za mu tsirar da ku, fa anjaynahum, muka tsirar da su, wa man nasha, da duk wanda muka so, wa ahlakana almusrifin, muka halaka a waɗanda suka wuce gona da iri. Laqad anzalna.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban, haƙiƙa mun saukan muku wani irin littafi mai girma, fihi dhikrukum, wanda akwai ambatonku, akwai tunatarsuwa gare ku. Shine ta Allah ke cewa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Wannan alqur'ani ambato ne, abin tuntuni ne, reminder ne da kai da mutanenka. Kuma wallahi Allah zai tambaye ku duk abubuwan da aka ambata ciki, aka kira ku zuwa gare shi. Don haka alƙur'ani da muke gani cikin sunayen shi shine azzikir. To don haka Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu duka duk abubuwan da muka yi. Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha har qul a'udhu birabbin nasi, Allah zai tambaye mu. Allah ya sauka muna manzanci domin ya zama izina gare mu. Ba mu da hujja da za mu kafa mu Allah mu ce ai ba mu sani ba. Fatar Allah ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Allah ka ba mu lada shi ya datar da mu da aikin daidai, mu samu kuma daidai ya Ubangiji. Allah ka biya mana bukatocin mu, suka roƙe mu addu'a ya Allah ka biya mana bukatocin mu, ka biya musu bukatocin su na alkhairi. Nan za mu dakata, abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta muna. Insha Allah gobe in muka dawo za mu ci gaba insha Allah. Ta akwai ƙarin bayani ko tambaya?
Malam, ina da tambaya.
Da
Na mutum ne wanda ya yi zai suhur.
zai me? Zai sahur.
Zai suhur da ya suhur, sai ya kasance lokacin 5 ta yi da minti 10.
Eh, sai nawa?
Zai suhur da 5 ta yi da minti 10.
Eh.
To, ina hukuncin wannan
Me kake nufi da 5 ta yi da minti 10?
Lokacin ƙarfe 5 ta yi.
Yanzu tambayar ka da kai 5 ta yi da minti 10 shine ce me kake nufi?
Sai ya kasance mutum ya yi suhur a wannan lokacin.
5:05 ne yanzu lokacin.
Yanzu kana nufin yanzu a Abuja 5:05 a alfijir ke ketowa, shi kuma ya yi sahur 5:10. Abin da sani ne muka ƙara bayani, saboda yana yawa wasu su ji wannan su ba Abuja suke ba. Su 5:10 ɗin lokacin sahur ne wajensu. Yanzu irin wuraren Sokoto, ina ganin da har Nijar, 5:10 duka alfijir bai keto ba, ko ba haka ba? To don haka kana nufin ina hukuncin wanda ya yi sahur bayan fitowa alfijir? To tambayar da zai ma kafin in ba da ansa, yana sani ko bai sani?
A rashin sani.
To yan rashin sani ne babu komi. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Kun gane ko? Da kuma magana da Allah madaukakin sarki ke faɗa can cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yi rangwame ga al'ummata a al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi, kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su akai. Wannan in yana babin lalle haƙiƙani bai sani kuma ba ganganci yayi ba, wannan sai ya ci gaba da azumin shi. Ka gane ko? Ya ci gaba da azumin shi, azumin shi yayi. Amma in ya sani ko yayi ganganci yana shakku sai ya ci gaba da cin abinci, a'a, ya duba ya tambaya yaushe ne lokacin abin nan. In an ka gaya mashi lokaci bai yi ba sai ya ci gaba, in an ka gaya mai lokaci bai yi ba yayi shikenan. Amma in kuskure ne haƙiƙani, wannan azumin shi daidai insha Allah. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Matafiyi ne, matafiyi zai yi sallar ƙasar na la'asar, sai tarar da ana jam'i ya rage musu raka'a biyu, zai iya bin su ya sallama?
Eh? Matafi ya isko ana sallar la'asar, shi ma bai yi la'asar ɗin ba, ya isko su suna raka'a biyu na ƙarshe, zai iya biyan su da raka'a biyu na ƙarshe su zaman mashi ƙasar sai ya sallama tare da su? Zai iya haka, amma makaruhi ne. Musamman a mazhabin Malikiya su ba su koyar da wannan ba. Kun gane ko jama'a ko? Abinda aka fi so in kai mai ƙasar ka bi mai cika sallah, kai ma ka cika sallah. Amma in kai haka ɗin yayi tare da karaha, amma ba mazhabin Malikiya ba ce, wannan yayi babu komi. Kun gane ko jama'a ko? Na'am. Sai mu tsaya nan ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mun ga mai addu'a.